Masu kallo da sauraron mu a nan gidan talabijin na Tozali a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, da fatan ana nan cikin ƙoshin lafiya. Barkanmu da kuma arzikin sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirinmu na Dandalin Siyasa. To, wannan shiri, kamar yadda aka sani, hukumar gudanarwa ce ta gidan talabijin na Tozali ta saba ɗaukar nauyin kawo muku a kowace rana irin wannan, a kuma daidai lokaci irin wannan. Shiri ne wanda muke tattaunawa muhimmai daga cikin batutuwan da suka taso a fagen siyasar ƙasa, wanda muka saba gayyato walau 'yan siyasa waɗanda abin ya shafa kai tsaye ko magoya bayansu, shugabannin jam'iyyu, masu fashin baki ko tsokaci akan al'amuran siyasar ƙasa, suke zuwa wannan zaure ko mu same su a duk inda suke, muke tattaunawa akan abubuwan da suka taso. Har kullum dai muna yin haka ne da kyakkyawar manufar nan ta faɗakantar da al'umma, wayar da kan al'umma akan harkokin siyasar ƙasa. To, a yau cikin ikon Allah za mu tattauna, wato maudu'in shirin akan sulhu tsakanin tsohon gwamnan jihar Kano, tsohon minista kuma jagora, sannan mataimakin ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa na jam'iyyar NNPP, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, da kuma tsohon gwamnan Kano, kazalika kuma yanzu haka shugaban jam'iyyar APC ta ƙasa, wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya buƙaci masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC da ke jihar Kano da su je su zauna da junansu su kuma yi sulhu da ɓangaren Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso na jam'iyyar NNPP. To, a matakin farko, domin ji daga waɗanda wannan batu ya shafa, yanzu haka na sami nasara a wannan zaure gayyato wato ɗan ya wato 'ya'yan wannan jam'iyyu guda biyu, inda nake farawa daga gabatar muku a farko wato Ma'azu Adamu Madaki na jam'iyyar APC. Malam Ma'azu, barkanmu da kasancewa tare cikin wannan shirin.
Barka.
Madalla. To, ɗan jam'iyyar APC kenan, sai kuma ɗaya ɗan jam'iyyar NNPP, wato Al'amin Musa, wanda ya saba kasancewa a wannan zaure a kuma cikin wannan shiri. Al'amin, barkanmu da kasancewa tare. Sannu.
Barkan ka dai, ranka daɗe.
Madalla.
Masha Allah.
To, jagoran shirin sunana Yusuf Yakubu Gabasawa, wanda kuma kamar yadda kuka ji, masu kallo da sauraronmu, Alamin, zan fara da kai a cikin wannan shiri, wanda zan so ka fara yi mana bayani akan idan aka ce ma wai ita adawa a siyasa, mecece ita ko me ake nufi da adawa?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Abinda ake nufi da adawa a siyasa wani abu ne wanda yake ƙara wa 'yan siyasa kwarjini da ƙwarin gwiwa. Siyasa wani abu ne wanda ya danganci kowane ɓangare akwai ta. A matsayin addini, yanayin addinai daban-daban akwai siyasa. Haka kuma ita kanta doron siyasar, to akwai siyasa a cikinta. Dalilin da yasa na faɗa maka haka shine, yanzu ka ga misali kana kan harkar siyasar ka, idan ba ka da ɗan adawa, to za ka kwanta a gida kana tunanin duk abin da kai daidai ne. Gashi ka yi abu daidai, amma za a zo a nuna cewar ba daidai ba ne ba. Saboda me? Saboda adawa. Wannan adawar ita ce takan iya sa wa ɗan siyasa ƙwarin gwiwa ga wanda ya san yana da kishin al'ummarsa, wanda zai jajirce akan cewar duk abin da za a yi, wannan hasashen da ake maka, in dai har kana yin abu wanda al'umma, kana yin abu don al'umma, to za ka ƙara kwarjini a wajen mutane. Kuma ya zamanto cewar siyasar garinku za ta zamanto cewar ta tafi tafiya mai kyau, ya zamanto cewar ta kowane ɓangare ana dubawa. Idan ana duba wannan, sai ya zamanto cewar mutane kuma sai su rinka zuwa, kayi ƙoƙari, kayi aikin nan, ka taɓa nan, ka taɓa nan, su kuma suna ƙara tunzura cewar ai akwai wani guri da ba a yi ba. To wannan da aka, idan ka san siyasa, to wannan ai gyara ne.
Wanda ya zamanto cewar sai ka je ka duba ka gyara. Har idan kana tafiyar da wannan, zai zamanto cewar wanda yake adawar da kai ya duba, ya duba, ƙarshe sai ka ga yana faɗin maganar da kwata-kwata ba ta da makama. Yanzu bari in kawo maka misali. A mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamna mai ci na jihar Kano, a lokacin da ya zamanto kotun koli ta tabbatar da nasararsa, da ya tashi daga Abuja ya tafi Kaduna, daga Kaduna da ya hau mota zuwa Kano, akwai al'ummar da suka fito dandazo, waɗanda mutane kai za ka yi tunanin waɗannan mutanen da kai wani ƙasa suka fito haka. Suka je har aka tafi aka yi tattaki aka raka shi har garin Kano. Bai ƙarasa garin Kano ba sai wajen 10 na dare inda zai yi taro. A wannan lokacin su 'yan jam'iyyar adawa ca suke cewa ai ba mutane ba ne, wai wannan ba mutane kaɗai ba ne a wannan abin, wai har da aljanu. To yanzu ka duba ka gani, adawa ce fa, babu makamar inda za a je. Duk inda kake tunanin za ka taro ta, already an kife wajen nan. Idan kana ganin cewar ga abin da kake tunanin zai haddasa wani fitina wanda za ka kawo na rashin goyon bayanka, to ka rasa me za ka faɗa. To ta ina za ka yi aljanu su shiga cikin al'umma? Ai ba zai yiwu ba. To kaga wannan ai hankali ma ba zai ɗauka ba. To wannan adawa ce wadda ya zamanto cewar dole duk yadda ka kai da kyautatawa sai an maka ita. Kuma kamar yadda a Hausawa suke faɗi, hassada ga mai rabo taki ce. To wannan abin adawa ita ce take ƙara wa mutum kwarjini a siyasanci.
To Alamin, mun gode. Malam Ma'azu, la'akari da bayanin Al'amin dangane da adawa, wanda ya nuna cewa ɗan akwai ta, kuma kai ma ka san akwai ta. Shin wannan adawar tana da amfani ko duk da yake akwai adawa mai kyau akwai mara kyau, tana da amfani ko ba ta da amfani?
Kwarai. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabi karim. A ita adawa a siyasa kusan zan ce tana ɗaya daga cikin wato ingredients. Ma'ana siyasa idan ba adawa bai zamo siyasa ba.
To.
Duk siyasan da ka sani akwai adawa. Adawan nan ta rabu kashi biyu ne. Akwai adawan cikin gida, akwai kuma adawa na waje. Kamar yanzu a jam'iyyar APC za ka samu akwai wa'inda suke adawa a APC, gida ta rabu gida biyu. Sannan kuma akwai adawa na wasu jam'iyyu da suke. So shi adawa yana kara ma ɗan siyasa, kamar yadda ya faɗa, yana kara ma ɗan siyasa kwarjini, yana kara ma shi jam'iyya kwarjini. Saboda abin da yake faruwa idan siyasa ba adawa, ma'ana kamar tafiya ne ba fitila. Shi ɗan adawan nan haskawa yake yi, inda kai baka gani ba sai ya haska maka wuri kaza abin da ka yi bai je ba.
To.
Wani lokaci 'yan jam'iyyanka za su zo su dinga pressing ɗinka akan abubuwan da kake yi, wasu wurin baka taɓa ba, amma idan akwai ɗan adawa zai fito da hujjoji, wuri kaza ɗin nan ba a taɓa ba. Idan ka duba kuma za ka tabbatar da cewa wannan wurin ba a taɓa ba. So wajibi ne kuma yana da kyau ita a siyasa a samu 'yan adawa. Sai dai adawan nan da za a yi, a yi adawa don ci gaban al'umma. Ba a yi adawa don jama'a ko don ita jam'iyya ta samu nakasu saboda interest na mutum shi kaɗai ba. Za a yi adawa ne saboda wato al'umma su samu ci gaba. Ita siyasan nan gaba ɗaya ana yin ta saboda al'umma ne. Ma'ana al'umma su samu ci gaba ta fannin rayuwansu.
Na'am.
Dukiyan kasa ne aka samu, aka ce a zo a raba, kowa ya kawo representation ɗin shi. Menene damuwan constituency naka? Menene naka? Kowa ya kawo a zo a raba. To idan jam'iyya ɗaya ne za a iya sidelining ɗin abin a gefe ɗaya saboda jam'iyya guda ɗaya ne.
Eh.
Amma duk in aka ce akwai jam'iyya na adawa za su dinga haskawa, mu ma 'yan Najeriya ne. Daga ranar da shugaba aka zaɓe shi, to maganan fati tana nan. Maganan wa'inda ba fatin shi ba tana nan, saboda a lokacin yana wakiltan al'umma ne gaba ɗaya. Idan abu ya zo sai a duba a gani, ga 'yan jam'iyya ga 'yan adawa.
So a koda yaushe su 'yan adawan nan aikinsu shine su haska ma jam'iyyar da take gwamnati cewa wannan wuri ga yadda ya kamata, shawarwari ga yadda ya kamata. Ya dace shugaba ya karɓi wato shawarwari a wurin 'yan adawa idan shawaran nan mai amfani ne ga al'umma. Don wani lokaci wanda baya kan kujeran mai adawa da kai zai ga abin da kai da ba gani ba.
To ina kuma ga abin nan da kayi ɗin, amma kuma sai ka ga cewa ana cewa ba ka yi ba. Irin wannan adawa tana da kyau?
A'a, wannan adawa gaskiya ba adawa ba ce. Za mu kira ta a matsayin za mu ce wato hasada.
To.
Saboda duk abin da ka kawo na ci gaban al'umma, kowa kuma ya san wannan abin na ci gaban al'umma ne. Sai aka zo aka ce wannan abin, ko wani ya zo ya dinga criticizing ɗinka akan wannan abin, ya zama ba adawa yake, yana bakin ciki da wato da ci gaban al'umman wannan constituency ko al'umman wannan mazaɓa.
Alamin, me ke kawo siyasar gaba, wadda yawan lokacin adawa ce take rikidewa a zo ana siyasar gaba? Kuma menene matsalolin siyasar gaba?
So, bismillahir rahmanir rahim. Abin da ke faruwa a kan siyasa wanda har ya zamanto cewar gaba take shiga ciki. So na farko akwai son zuciya.
To.
Na biyu kuma akwai girman kai. So abin da ke faruwa, son zuciya da yake shigo ciki har ya zamanto cewar gaba takan iya kulluwa. Kai ne kai min riga, kai min wando, ya zamanto cewar ka mai da ni mutum. Sai na zo ka lokacin da ka fitar da ni duniya ta ganni. Kuma ni kafin ya zamanto cewar in zama hakan na kwantar da kaina, na yi maka biyayya, ka tabbatar a zuciyarka, a zahiri ka tabbatar duk inda ka kai ni ba za ka ji kunya ba. Ka tura ni gurin al'umma. Ina zuwa gurin al'umman nan, abin da ka hore ni da in yi sai in canja ra'ayina, sai in koma akan abin da baka sanni da shi ba.
Na'am.
Sai ya zamanto waɗanda ka tura ni in wakilce su ko kuma ka tura ni in shugabance su, sai ya zamanto cewar na shigo da son zuciya saboda me kai kanka da ka ɗora ni daidai nake da kai. So kaga ni da ka tura ni ka tabbatar ba haka ka ce in yi ba, ka yi don in taimaki al'umma, ni kuma na zo na shigo da wani son zuciya na wani kaina. To kaga irin wannan ka tabbatar da cewar kan na ɓata ma suna, dole za ka yi fushi da ni.
Daga fushi kuma sai gaba.
Daga fushi abin da zai faru, akwai magoya baya waɗanda suke tunanin cewar ai wannan abin daidai ne, ai wane yayi kaza, wane yayi kaza, har abin da baka sani ba ma a zo a ce kayi kaza. A irin wannan an ce an ce har ya zamanto cewar ga shugabannin da basu san me suke ba, sai ya zamanto cewar sun ɗauki irin mutanen nan da za su zo su ce an ce, shikenan. Daga irin wannan abu zai ta faruwa, zai ta faruwa, har abin da baka yi tunani ba za a zo a faɗa maka. To sai ka ga cewar wasu waɗanda suke da ɗan gajerun tunani a matsayin shugabanni, yadda duk wani wanda zai zo ya ce musu kai ko da abu ya tabbata, ka je ka tabbatar da cewar shin hakan ne ko ba hakan ba ne. Wasu za ka ga sun ɗauki maganganun mata, wasu za ka ga sun ɗauki maganganun yaransu, to sai ka ga an yi wani abin da ba haka yake ba. To kaga a irin wannan shine ake samun gaba take kulluwa. So Allah ya kiyaye mu dai mun tabbatar da cewar a zahirin gaskiya shugaba shugaba ne, kuma duk mai gida mai gida ne. Duk mutumin da zai yi wa iyayensu biyayya, to idan ka bibiye shi haka duk wanda iyayen shi suka haɗa shi da shi zai zamanto cewar ya abuna. Kana ji ko? Duk mutumin da kaga bai bin umarnin iyayensa, kuma kaga bai bin maganganun magabatansa, to dole za ka same shi da irin waɗannan matsalolin. To saboda haka mu dai mun tabbatar da cewar adawa da gaba a siyasance ga abin da ke kawo ta.
Gaba, To mun gode Al'amin. Mun ji daga bayanan ku tun farko da ya nuna cewa da muka tambaya akan adawa har kuma amfaninta da kuma siyasar gaba. Malam Mazo, mu duba batun sulhu wanda cikinsa za mu shiga dumu-dumu.
Menene shi amfani ko muhimmancin sulhu tsakanin ɓangarori biyu da suka fara da adawa, da suna tare suka fara adawa, sannan har aka zo ana wato siyasa ta zama ta gaba kamar annabi da kafiri, ƙiyayya ta shigo ciki? Idan aka ce za a yi sulhu, maslaha, a yi daidaito, menene muhimmancin haka?
Wannan gaskiya mataki ne da ya dace a yi shi, wanda ni nake gani tun ba a wannan lokacin ba.
Eh, batun muhimmanci na sulhu ɗin nake.
Muhimmancin sulhun da ya kamata a yi, abu ne da ya kamata a yi shi tun ba yanzu ba. Wanda abin nan ya faru ne tun lokaci can baya da daɗewa, wanda a APC akwai shugabanci, kuma wanda a wancan lokacin kusan da shi Kwankwaso da Ganduje suna fati ɗaya, wanda ina ga a wannan lokacin sulhu zai fi sauƙi a yi ta, amma ikon Allah ya kaddara ba a yi ta ba sai yanzu. A gaskiya wannan mataki da shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗauka na sasanta wa'innan wato mutane guda biyu, wannan mataki ne mai kyau, mataki ne wanda ya dace, mataki ne wanda zai kawo wato ci gaba ga al'umman Kano, ga al'umman Najeriya gaba ɗaya, da kuma duk ɗan siyasa. Wannan abu ne wanda za a yi koyi da shi. A zama tsakanin mutane biyu, aka ce zo mu zauna, Zo mu saɓa.
zo mu saba.
Amma idan aka samu saɓani, shi sulhu yana da kyau. Kuma addininmu ya koyar da mu wasulhu khair. Shi idan aka ce ana sulhu, malamai wasu sun ba da ma fatawan cewa za a iya jinkirta sallah saboda a sulhunta wato mutane guda biyu. Wanda ya an waye gari a Kano kusan siyasan da ake yi faction ɗin, in baka nan gidan kana nan gidan. Kuma ta dalilin waye? Wa'innan wato Jagorori guda biyu da aka sami saɓani a tsakaninsu, wanda a yanzu na tabbata insha Allahu idan aka samu sulhu, jama'a suka ɗinke, ci gaban da za a samu sai ya fi wanda ake tunanin za a samu.
jagorori.
A koda yaushe mu fatan mu dama a APC shine mu jawo kowa ya zo tare da mu. Wannan mataki mai kyau ne kuma yana da inganci, kuma muna goyon bayan wannan matakin 100% na sulhun nan.
To watakila Al'amin ba zai yadda da batun ku jawo kowa ya zama yana tare da ku ba, amma dai in Al'amin, kafin na ji kan wannan, dan na san ko ban yi magana ba za ka na san ba za ka rasa abin cewa ba a nan ɓangare.
Ai Kawai ina dan baka ga har girgiza kafa nake ba.
To Al'amin, abin da nake so na tambaye ku, watakila a ƙarshe ka iya ƙara mana da wannan batu na Ma'azu da ya ce su jawo kowa ya tafi tafiyar su. Wannan sulhu ɗin nan, ganin cewa tun farko bisa bayanai da suka gabata, ku 'yan jam'iyyar NNPP kuna gani ma kamar laifi aka yi muku, kuma ba a kyauta muku ba, ko kuma ba a yi muku halarci ba, la'akari da yadda tafiyar nan ta faru tsakanin Kwankwaso da Ganduje, wanda yake a shekaru da karatu idan aka duba za ka ga cewa Ganduje ne babba, amma kuma a fagen siyasa za ka duba, in aka duba za ka ga kuma Ganduje ne, Kwankwaso ne babba, Ganduje ne ƙarami. Ga la'akari da yadda suka faro tun suna takarar ya gwamna, shi mataimakinsa, suka ci gaba da tafiya har lokacin da ya zo nan birnin tarayyar ƙasa Abuja ya zama minista ma lokacin nan na tsaro, suna tare da shi, shi kuma ya tafi Dafur. Sun daɗe dai suna abin nan, kuma shine ma ya bashi takarar gwamna. Wannan adawa ta yi ɗumi, ta zafafa, ta ƙazanta har ya kai ga wato abin nan kamar ta zama siyasar wato gaba, kamar kowa yana so ya ga bayan wani, har ya zuwa wannan lokaci da muke tattaunawa da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci a yi wannan sulhu a tsakanin waɗannan mutane. Shin kana gani kuwa wannan sulhu abu ne mai yiwuwa, la'akari da kamar abin an sa zare, an daɗe ana ta kutufo da juna, ana ta wato ya zafafa, ya ƙazanta, kuma halin da ake ciki ɗin na wannan lokaci abun babu kyau har ya zuwa lokacin nan na wato da Gwamna Abba Kabir Yusuf, abu ne mai yiwuwa a lokaci irin wannan, duk da yake Ma'azu ya ce abu ne wanda yake da kyau?
To, Wannan bayani da kake yi akan wannan magana tsakanin mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da Abdullahi Umar Ganduje. So wannan abu wani abu ne wanda ya danganci cewar duk ɗan jihar Kano ya san me ya faru. Wannan rigima ce ta cikin gida, kuma ya zamanto cewar ta fito waje, kowa ya ji kuma kowa ya gani. Shi kansa Abdullahi Umar Ganduje ya faɗa, ya ƙara faɗa, ya ce rashin Kwankwaso a Kano, rashin Kwankwaso a Najeriya ba ƙaramar asara ba ce. Abubuwan da Ganduje ya yi wa Kwankwaso, abubuwan da Kwankwaso ya yi wa Ganduje, so idan zan faɗa maka sai mu kai gobe ban lissafa maka su ba. Amma Ganduje a taƙaice abubuwan da ya yi, ya yi budilci wanda ya zamanto cewar abin da aka tura shi wa al'ummar jihar Kano ba haka yi ba. Kwankwaso duk yadda yake da kai, ka taɓa al'ummar jihar Kano za ku samu matsala da shi, kowa ya kai. Ko ɗan cikinsa ne ya taɓa al'ummar jihar Kano, wallahi ko rantsuwa ne ba zan yi kafara ba, sai ya sallame shi. To saboda haka ya siyar mana da makarantu, ya siyar mana da makabartu, ya siyar mana da masallatai, ya siyar da kasuwanni. To saboda Allah, duk mutumin da ya ko bera ba zai yi haka ba. Ya zamanto cewar bacin hakan ya zama duk abin da ya zama wanda zai karya darajar Kano, ya wulakantar da al'ummar jihar Kano, abin da yake yi kenan. To saboda haka Kwankwaso ya ji ranshi bai so ba, bai ji daɗi ba. Saboda haka shine dalilin da ya haddasa wannan gabar har ya zamanto cewar ta kawo haka. To abin da nake so ka sani, su da suke su wa'yancan mutanen da suke wata magana ta cewar ai sulhu sulhu sulhu, ai abu ne mai sauƙi. Allah na tuba, astaghfirullah, duk yadda ka kai da son kai mulki a Najeriya, idan har jihar Kano ba sa yin ka, to dole zai zama kana ɗarɗar su waye za su zaɓe ka. So gabaki ɗaya ina tabbatar maka da cewar a jihar Kano yanzu Kwankwaso ko akuya ya tsayar da ita, ya tabbatar da cewar za a amfane ta, to mutanen Kano za su yi ta. Saboda idan ya tsayar da ita akan tafarkin wasu abubuwa, saboda mutum ne wanda zai tsaya ya ɗauki dogon lokaci yana tunani akan abu, saboda shi burinsa kishin al'umma, burin shi kishin al'umma arewa. Duk abin da yake faruwa a kaf arewacin Najeriya, wane ne yake nuna kishinsa in ba Kwankwaso ba? Idan akwai, a faɗan mutum ɗaya. So Kwankwaso idan matsala ta faru a ko'ina ne a kudanci, zai je ya clearing ɗin abin nan. Ya zamanto cewar mu mun tabbatar da cewar al'ummar jihar Kano ga baki ɗaya suna tare da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, kuma duk abin da Kwankwaso ya ce a yi a jihar Kano shi za a yi. Babu wani da ake cewa gwamna waye kaza kaza. Kai kanka da muke magana da kai, na rantse da girman Allah, ka san ban yi rantsuwa a kan magana ta, idan ka zo ka tsaya Ganduje ya tsaya, wallahi sai ka da shi a jihar Kano.
Ha, to ni da ba
Ina faɗa maka cewar ina tabbatar maka kai da ba ɗan siyasa shi ne wai me ya amfanin siyasa?
Amma kuma duk da haka A'a, ka haɗa tsohon gwamna da ni da ban taɓa tsaya takarar kansila ba.
Kwarai kuwa, kai da baka Ana maka kallon mutunci, kuma ana maka kallon fuskar ka tana da ka cikin abubuwan da za a kalla a garhama a cikinta. Shi yanzu ka yi mijinta ce ne kai fa yanzu idan ka ce za ka zo nan ba a isa hana ka ba, saboda wajen cin abincinka ne, wajen aikinka ne. Eh? Yanzu kuma a matsayin shi da ake cewa shi shugaban jam'i kantoma ne, ai me kantoma ne, tunda yanzu mu ake cewa kantoma. Injiniya Abba Kabir Yusuf ya zama halattaccen gwamna, shi kuma har yanzu yana kan ba zaɓaɓɓe ba ne.
Eh, amma kuma shugaba ne.
Eh, shugaban riƙon ƙwarya ne.
Eh, amma
Eh, mun ji shugaba ne, shugaba ne na ɗan lokaci, ya gama ya bayar masu abu su karɓa. Kuma da ake magana ritaya, ritaya ta tabbata akan Ganduje. Ai da ka ce Ganduje, gwanda ka ce Kawu Sumaila ko kuma ka ce Barau Jibrin. Ina tabbatar maka da cewar shi da Barau Jibrin ai dan APC ne. To shi kansa Barau Jibrin ya fi Ganduje muhimmanci a jihar Kano. Da kake cewa gwamna gwamna, na tabbatar maka da cewar idan ka fito takara, Allah sai ka da Ganduje. Allah, in kana da kuɗi ka fito, na rantse da Allah idan baka kada Ganduje ba zan biya ka. To saboda me? Al'ummar jihar Kano fa kana cutar da su, to sun duk abin da za ka yi musu aikin banza ka yi, ba za su yi ka ba. Su jam'iyyar APC suna tunanin sun kam, to ko akwatinsa bai ci ba, da shi da wanda ya tsayar din Duk ko zan faɗa maka akwati ƙuri'u nawa suka ci.
Eh, amma kuma akwai wanda ba su ci akwatunan su ba da yawa zaɓen ko.
Waye bai ci akwati? Ko ni na ci akwati.
Eh, amma Tinubu ma kula ya faɗi a Lagos.
Ko ni na Maganar ai Kano muke yi. Maganar Kano muke, ba maganar Lagos ba.
A wai shugabanni wanda suka faɗi akwatunan su ai suna da yawa.
Shugaba Shi Tinubu ya faɗi akwatinsa?
Na'am.
Tinubu ya faɗi akwatinsa?
Akwai shugabanni da suka faɗi akwatunan su.
Eh, akwai shugabanni ƙwarai kuwa, akwai su da yawa.
Mazaɓun su mana.
To amma ni namu na sani. Namu na sani, mazaɓata na sani, garina na sani, state ɗina na sani. To saboda haka ina mai tabbatar maka da cewar Ganduje, na tabbatar da ni dai a siyasance, Allah ni kai na kai da kullum ana ganin ka, ni da ya zamanto cewar ka gani nan, idan na fito kai ko takarar president muka tsaya da Ganduje sai na kada shi, saboda na tabbatar da cewar Ganduje ba nagartaccen shugaba ba ne.
Alamin, siyasar ka ta zafafa ga in aka bi ta irin ta taku, sulhu nan ba zai wa. Me yasa kake furuci irin
No, sulhu to sulhu ai sai da aka ga wuya aka neman sulhu. Wuya ce ta sa ake neman sulhu. Mu mun tabbatar da cewar idan kaga kare na shin shiga na takalmi, me zai faru? Ɗauke takalmin zai yi. To abin da ya faru, su sun san me suke yi, sun san waye Rabi'u Musa Kwankwaso, sun sani. Wallahi tsiyan nasara sai za shi gida. Tun da ake shari'a ya fito yi magana? Bai fito yi magana ba, kai shaida ne. Eh, na haba, ai da zaka shi kansa shugaban jam'iyyar na baya Abdullahi Adamu me ya faɗa? Ya ce duk gaba ɗaya waɗannan waɗanda muke tunanin za ku kawo mana jihar Kano, kuɗin da aka ba ku ku yi aiki da su, kun ɓoye kuɗin ku. To daman shi bai fitar da kuɗi ba. Daman ko da ya fitar da kuɗi ba zai wuce za su sai taliya ba su raba mutane. A'a, to yanzu magana da ake yi, taliya ba ta zaɓe. In ka je Kano ka ce taliya ba ta zaɓe, an san APC kenan. Sun zo sun raba taliya, sun raba taliya, mutane sun wanda ba su da shi. To saboda haka abin da nake so ka sani, waɗannan mutanen ina tabbatar maka da cewar sunansu fa wannan murigayu ne. APC fa murigayya ce, saboda ta kusan mutuwa. Saboda ina tabbatar maka da cewar so suke su farfado da APC din, kuma ƙarshe ɗan Musa mai Allah. To sai dai in shugabancin za a bashi. Idan shugabancin za a bashi, sai mu yadda ya zamanto cewar mu taimaka musu saboda kar jam'iyyar ta rushe, sai mu zo mu gyara ta. Idan kuma kurakuran da suka aikata suke so su gyara, suke zawarci, to wannan shine suke so abin da aka yi wa Kwankwaso a je a bashi haƙuri. To ai shi Ganduje ya isa ya je ya samu Kwankwaso ya bashi haƙuri ko ya nemi sulhu? Shi shugaban ƙasan da kansa ya kamata ya samu Kwankwaso akan magana.
Duk ya zauna da su.
Eh?
Amma ya zauna da su sannan ya buƙaci Eh.
Misali da ya zauna da su, ai shi da ya umarci Gandujen ya je da tawagarsa ya je ya bashi haƙuri. Ai akwai hanyoyin da zaka bi kafin ka ga ɗan Musa mai Allah. Kafin ka gan shi akwai hanyoyin da zaka bi. Ai ba mutum ba ne kamar su. Shi mutum ne mai daraja, mutum ne mai karamci, mutum ne wanda yake son talakawa, wanda yake son al'umma. Shi fa yanzu Kwankwaso, idan har ina tabbatar maka da cewar ka gan shi yana dariya, wallahi ya ji an ce an biya wa wannan kaza, an biya wa dan wannan kaza, iyayensa ba su da shi, an yi musu, wallahi yanzu za ka ga yana ta dariya. Amma idan ya ga ana zalunci, wallahi duk inda ran ko me za ka yi mai na dariya, ba zai yi dariya ba, saboda yana tunanin al'ummarsa. Ubangiji Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya jaddada rahama a gare shi.
Mun gode, Al'amin. Ma'azu, ga kaji furucin Al'amin, wanda na san ya na ga kai ma din kana karkaɗa kafa kamar yadda yake yi ɗazu, kamar ya taɓa ku, wanda ya kawo wato wasu bayanai daban-daban akan jama'iyyar ku da kuma ma jagoran ku na jama'iyyar APC, wato Ganduje. Shin ka yarda da wannan furuci na Al'amin, kuma kana ganin cewa anya kuwa za ku sami nasarar yin wannan sulhu?
Wato abin da yake faruwa a nan shine maganan sulhu dai ita ne wato topic of discussion ɗin da muke kai.
Batun tattaunawa.
In ka duba da shi shugaban jam'iyya Abdullahi Umar Ganduje da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ai dukansu APC ta musu riga, ta musu wando, ta musu duk abin da ya kamata ta musu. Shi Kwankwaso ai a jam'iyyar APC ya yi gwamna, ya yi sanata. APC nan ne gidan shi. A duk lokacin da kake da gida sai ka ɗan fita wato balaguro, idan lokacin da ya kama ka dawo, za ka dawo gidanka, ba wanda zai challenging ɗinka.
Yana ɗaya daga cikin wa'inda suka sa hasashen wato APC a 2014 lokacin da aka yi maja. Kwankwaso ba ƙaramin wato gudumawa ya bayar ba. So a jam'iyyar APC mu mun tabbata shi kanshi yana son ya dawo wannan jam'iyya, saboda ita ce jam'iyya mai mulki, ita ce jam'iyya wanda gwamnati take. So zaman shi a opposition, akwai abubuwa da yawa na ci gaba wanda ba zai iya kawo ma Kanawa ba, dole sai yana cikin jam'iyya ɗin. Sannan kuma duk mutumin da yake son jihar Kano, kamar yadda ya faɗa, idan aka ce ya zo ya shiga gwamnati, daman da zai samu na kawo alkhairai, na kawo ci gaba ma al'umman Kano, chances ɗin ya fi yawa a matsayin yana opposition. Idan kana opposition, akwai meeting ɗin da gwamnati za ta yi, ba za ta gayyace ka ba, ba za ka san me sirrin gwamnati ba. Amma idan kana cikinta, duk wani abin da za a yi, da kai za a tattauna, da kai za a dama, da kai za a sha, kuma idan ka ba da shawara dole a yi. Mu mun san waye Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso a APC, kuma mun san me zai iya yi a APC, kuma mun san wani gudumawa ne zai iya bayar ma APC. Saboda haka mu jami'an APC muna son wannan sulhu ɗin ta tabbata, ya zo ya dawo gidan shi na APC saboda a kawo ma al'umman jihar Kano wato ci gaba.
To amma Alamin ya nuna cewa ɗin kamar ba abu ne wanda yake da wuya ganin irin saɓani da ya shigo tsakaninsu, wanda kamar yadda bayani ya nuna cewa ɗin a siyasance shi wato ubangida ne ga Ganduje, kuma an samu saɓani a tafiyar wanda bai bi tafarkin da Kwankwaso ya bi ba, sanadiyar haka aka sami saɓani.
Abin da ke faruwa, in ban manta ba, yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa
Ya san waye Kwankwaso, kuma ya san duk wani ɗan jam'iyyar APC ya san menene Kwankwaso ya musu. Kwankwaso a PDP yake, ya zamanto cewar su wani a Sokoto, wani a Jigawa, wani a ina, haka dai suka haɗu suka nuna masa hassada a cikin jam'iyyar, suka nuna masa abubuwa a matsayin cewar su ba sa son su ga ya motsa ko daidai, su za su yi abin da Kwankwason zai yi. Sai Kwankwaso ya tabbatar da hassada ake nuna masa, sai ya tsallake ya bar su, sai ya dawo jam'iyyar APC. Jam'iyyar AP, ok, ba kana ji ko? Sorry, shikenan sai Kwankwaso ya tsallake jam'iyyar PDP, sai ya canja sheka. Abin da ya faru, su PDP sun san wane ne Kwankwaso. Shi ɗan takarar jam'iyyar PDP ɗin, Atiku Abubakar, ya tabbatar da cewar mu mabiya Kwankwasiya mun tabbatar da cewar mu ba mu fara Kwankwasiya don mu daina ba, kuma kafarsa kafar mu Madugu, ko yau ya cilla APC za mu shiga, amma akwai sharaɗi mai ƙarfi wanda su ba za su iya cike shi ba. Kuma ko yau Kwankwaso ya koma PDP za mu bi shi, saboda mun tabbatar da cewar jagora ne, yi duk inda ya je ya kwanta sai ya yi tunanin al'ummarsa. To ina mai tabbatar maka da cewar shi da yake magana, ai ƙuri'u nawa ya samu a Najeriya? Idan cikakken ɗan APC ne ba zai faɗi haka ba, saboda ina tabbatar maka da cewar ya san aiki, su 'yan APC ɗin sun san Kwankwaso aikin da ya musu, sun san aikin da ya musu. Idan dan ƙuri'un da Kwankwaso yake da su ba su aka rubuta masa ba. Duk ɗan APC ya sani, hatta shugaban ƙasa ya sani, kuma shugaban ƙasa ya san Kwankwaso shi ya fi mutum 1000 a cikin cabinet ɗin shugaban ƙasa waɗanda suke tare da shi. Saboda me? Saboda abin da ya masa.
Amma kuma ya muku gorin cewa jiha ɗaya kuka ci.
Eh, shi ne nake faɗa maka. Ai maganar da ya faɗa nake so in tabbatar masa, ya je ya tambayi masu gidansa, ya je ya tambaye su, ya ji me zai faɗa, me za su faɗa masa. Yanzu da a ce Kwankwaso bai muku haka ba, PDP sai ta kwaci. Kuma shi adawa yake da ita. Ya tabbatar da Atiku Abubakar ya tabbatar da cewar Kwankwaso yana da muhimmanci, ya zai yi abin da babu wani mahaluki da zai masa a ƙasar nan. Sai Atiku aka ziga shi, ya zamanto cewar ya goyi bayan wasu bara gurbi, sai ya zamanto cewar Kwankwaso ya wa PDP illa, ya zo ya taimaki APC. APC ta a'a, Bola Tinubu abokinsa ne. Tare shekarar su nawa? Sun kai shekara, ina tabbatar maka sun kai kusan 37 years suna tare. Ya san waye Kwankwaso, kuma shi Tinubun ya san me yake yi. Ai abin da Tinubun ya yi, ai ba shi ya kamata yi wannan abin ba. Sulhun nan da kake faɗi tun Kwankwaso na APC, ai ba Tinubu ne ya kamata yi wannan ba, shi Muhammadu Buhari shi ya kamata yi wannan, bai yi ba. Ya zamanto cewar wani bawan Allah wanda yake kudu ya san abin da yake faruwa a arewacin Najeriya, har ya zo ya ce a je a daidaita. Ai kuwa mutum ne kuma ya san waye shi.
Masu kallo da sauraron mu, kada da ku sha'afa, cikin shirin nan ne na Dandalin Siyasa da ke zama muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Tozali, wanda kuke kallon mu a DSTV 393, sai kuma Star Times 183, Go TV lamba ta 18, Canal Plus Niger 2288. Muna ci gaba da tattaunawa akan sulhu tsakanin Kwankwaso da Ganduje. Za mu ɗan je hutun rabin lokaci, da zarar mun dawo za mu ɗora akan inda muka tsaya. Ku dakace mu.
Ina masu buƙatar nuna sha'anin bukukuwarsu, kama daga bikin aure, bikin suna, bikin cika shekara wato birthday, da ma naɗin sarauta a gidan talabijin mafi yawan mabiya a Najeriya? Ga dama ta samu a cikin shirin Biki Bidiri.
Da biki ne wanda biki ya ɗau jama'a daban-daban daga Najeriya gaba ɗaya ne Ummu ta haɗu a wannan biki.
Ba kaɗan ba. Mun je wannan bikin kuma gaskiya bikin nan ya ƙawatar, ya ƙayatar.
Ya burge ni har ga Allah, duka abubuwan da aka yi a bikin ba wanda zan iya cewa bai burge ba.
Masha Allah. Kuma an ci an sha.
Ai kisan ba za a bar mu a baya ba. Biki ne wanda ya nishaɗantar da mutane kuma ya samu halartar manyan mutane.
Biki Bidiri da ke zuwa muku mako-mako. Domin ƙarin bayani za a iya tuntuɓar mu kan lambar waya kamar haka. Biki Bidiri, nishaɗin ku shine burinmu.
To madalla masu kallo da sauraron mu, barkanmu da dawowa cikin shirin Dandalin Siyasa da ke ci gaba da zuwa muku daga nan gidan talabijin na Tozali. Malam Ma'azu, da kai za mu fara.
Na'am.
Kaji furucin wato abokin adawarka na ɓangaren jam'iyyar NNPP, wato Al'amin Musa, da yake cewa Kwankwaso a bayaninsa a taƙaice wato ɗaya ne tamkar dubu, wato dai madugu ne wanda cewa ɗin duk inda ya yi ɗin yana yin wani tasiri wanda yake zama shi wani abu na daban, kuma ya riƙe ragamar Kano wanda yake sarrafa ta take tafin hannunsa yanzu, ɗaya daga cikin manyan jihohin Najeriya gaba ɗaya wanda take da yawan tarin al'umma, kuma wanda yake gani cewa ɗin tasirinsa ya isa ya taka rawar gani ga siyasar ƙasa. Watakila ma wannan ne takamaiman dalilin da ya sa shi shugaba Bola Ahmed Tinubu yake sha'awar haɗa kansu domin ƙara ƙarfin jam'iyyar NNPP, APC domin su samu nasara a zaɓen 2027. Me za ka ce akan wannan furuci na Al'amin da ya nuna cewa ɗin fa to fa akwai magana kuma jagoransu ɗin wani abu ne, duk da kai ma ɗin baka musanta akan cewa shi ɗin ba wani abu ne, amma kamar akwai wasu batutuwa da wanda baka gamsu da su ba?
Eh, tabbas. Wato abin da yake faruwa, idan ka kalli abin a mahanga na ilimi da hankali da kuma ci gaban jiha, za ka gane cewa wato ci gaban da shi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya kawo a Kano, ya kawo ta ne mafi inganci, mafi a'ala bayan komawan shi wato jam'iyya ta APC, ko ba haka ba? Saboda duk abubuwan da ya tsara a wancan lokacin da ana tare, ci gaban da Kano ta samu lokacin suna tare da shi wato Umar Ganduje, ci gaban abin a yaba ne. Yawwa, tasirantuwan shi wato Kwankwaso ga al'umma na Kano da kuma jam'iyya Na APC. Shi yasa ba za mu bari ya ƙwace mana ba. Ba ma shi kaɗai ba, ba ma shi kaɗai ba, duk wani ɗan jam'iyya, duk wani ɗan adawa muna son ya zo ya dunkule a cikin jam'iyyar tamu ta APC.
Ku yan adawa, Ma'azu, yi haƙuri, ku yan adawa kuna irin ka masu sassauci, suna cewa ɗan kuna son kowa ya zo ya yi tafiyar ku. A yayin da kuma na ji wasu 'yan APC suna cewa ɗin da a yi sulhun ma da kar a yi duka ɗaya, su ba mu, akwai masu nuna ma dai cewa su ba ma sa son a yi wannan sulhun saboda ƙarfin adawa, amma kai na fahimci kana da sassauci.
Wannan ba daidai ba ne. Duk wanda ya gaya maka cewa shi baya fatan a yi sulhu, wannan ba daidai ba ne. Me ake nufi da siyasa? Ita siyasa generally ana yin ta ne wato ka canza ra'ayin mutum ya zo zuwa ra'ayinka. Yana shine cardinal principle na siyasa. A duk lokacin da ba za ka iya canza ra'ayin mutum, wani mutum ya zama ra'ayin shi ya zo daidai da irin naka ba, to kai ba ɗan siyasa ba ne. Wannan shine magana. So mu muna son duk wani ɗan jam'iyyar adawa, especially wanda yake da mahimmanci, wanda muka san zai kawo ci gaba ga al'umma a jihan shi, za mu so mu jawo shi a yi tafiya da shi. In baka manta ba, a cabinet na shi shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu, akwai wa'inda ba 'yan jam'iyyar APC ba ne, wanda kuma haka ake yi a sauran duniya wa'inda suka ci gaba a siyasa. A yayin da aka gama zaɓe, to za a duba a ga wa ke da mahimmanci, wa yake da abin da zai offering, me zai iya bayar ma gwamnati saboda al'umma ta ci gaba, sai a jawo shi. Amma duk ɗan jam'iyyar ɗan APC da yake cewa ai shi da a sasanta da kar a sasanta duk ɗaya ne, ni ba na tare da su. Yawwa, ni ina nan a page ɗina na a samu sasanci saboda a dunkule a kawo ma al'umma ci gaba.
To ganin zafin wannan adawa tsakaninsu, kana ga abin mai yiwuwa ne?
Mai yiwuwa ne insha Allahu, saboda duk matakin da ya kamata a bi ana bi. Kamar yadda na gaya maka, national call, wannan ya zama dole duk ɗan kasa in dai mai biyayya ne, in dai ɗan kasa mai biyayya ne kamar yadda ya faɗa, in dai ɗan kasa ne mai kishin al'umma, to a duk lokacin da shugaban kasa ya kira shi, wani ga abin da nake so a yi, to idan shugaban kasa ɗan kasa mai biyayya ne, ba zai ce a'a ba. Abu ɗaya ne zai iya cewa ni fa ga condition ɗina. Ba zan manta ba, akwai waɗanda aka musu offering ɗin minista, suka ce shekarunsu ya yi nisa, ba za su iya aikin gwamnati yanzu ba. Amma ba za ka ce shugaban kasa ya ce a yi wannan abin, kai ka nuna ba za a yi ba, ko wasu su nuna wannan abin ba mai yiwuwa ba ne. Saboda matakin da aka ɗauka yanzu ba a taɓa ɗaukan irin shi ba. Wanda na tabbata inda a ce a wancan lokacin shugaban kasa Buhari yana son a daidaita wannan abin, magana ɗaya kawai zai yi. Kuma a duk lokacin da shugaban kasa ya ce a yi abu ka ƙi yi, ka shiga wani list na wasu mutane daban, wanda kuma bana fatan shi mai girma wato Rabiu Musa Kwankwaso zai shiga wannan list ɗin. Ina fatan shi mai biyayya ne ma al'umma, shi mai biyayya ne ma shugabancin kasa saboda ci gaban al'umman jihar Kano. In Allah da wannan sulhun kaman an yi ta an gama.
Alamin, furucin 'yan jam'iyyar APC irin su Mu'azu Adamu Madaki na nuna cewa suna buƙatar haɗa ƙarfi da ƙarfi ne da manyan 'yan siyasa kuma gogaggu irin su Rabi'u Musa Kwankwaso domin jam'iyyarsu ta APC ta ƙara daidaita sahu, ta tumbatsa ta ƙarfi a yayin idan Allah ya kai mu shekara ta 2027, ta ci gaba da samun nasara a mulki. Jagora Kwankwaso da ake ƙoƙarin dawo da shi cikin wannan tafiya ta hanyar yin sulhu, yana da wato yana da manufa ta tsayawa, ta ci sake tsayawa takara. Ba kwa gani ko irin wannan tunani na su Ma'azu irin sa shugaba Bola Tinubu yake da shi, wanda idan har Kwankwaso aka yi wannan sulhu batun tsayawa takararsa ya shiga cikin rububi?
To, wannan abu ne fa a buɗe. Kusan ɗan jam'iyyar APC ne suke rufewa. Idan suka rufe sai su yi tunanin ba wanda yake gani sai su.
To.
Abin da yake faruwa yanzu, Cikin ikon Allah, a wannan yanayin da ya zamanto cewar jam'iyyar APC ta koya wa ɗan Najeriya hankali, shi kansa a lokacin da Kwankwaso yana PDP, idan ka kalli bawan Allah nan sai kai sha'awarsa.
Wato ya ji jiki kenan
saboda ya murmure, ya ƙoshi.
Yanzu
Amma tun da Buhari ya hau mulki, ina tabbatar maka da cewar zai iya yiwuwa sai ya kwana 40 bai ci ya ƙoshi ba.
Wannan ba gaskiya ba.
Saboda me yasa na faɗa maka haka? Ina tabbatar maka da cewa duk mutumin da ka sani a lokacin Buhari zuwa yanzu, kai shi ka kai wannan lokacin rabanka da shi, idan ka gan shi ba za ka ga yayi kiba ba ko yayi fari, sai dai ka ga ya yamutse. APC ta canja mana kamanni. To Kwankwaso da abin yake kwana da shi yake tashi. Shin ya za a yi a magance wannan abin? To shine hanyoyin da suke tsoro cewar Kwankwaso fa abin ya yi masa yawa. Idan ya fita, kaga a wannan yaushe ya shiga jam'iyyar NNPP din ne? Wa ya san jam'iyyar NNPP? Sai da Kwankwaso. Wallahi ban santa ba sai da Kwankwaso ya shige ta. Sai da Kwankwaso ya shige ta, shigansa da a yi zaɓe wata nawa ya rage, amma ka duba kab Najeriya ina ne bata zagaya ba. To sai ka yi tunanin gobe me zai faru. Ina tabbatar maka da cewar sun san idan Kwankwaso har zai tsaya takarar shugaban ƙasa, sun tabbatar da cewar torakiya za su yi, saboda babu inda za su je. Wanda suke tunanin sun riƙe a matsayinsu na jagora a can, wallahi tallahi fa wannan za su yi musu ba abin da za su iya aikata musu. To Kwankwaso yana da kishin al'umma. Idan aka je aka roƙe shi ta hanyar da ya dace, zai iya zuwa domin ya kawo hujjoji, ya kawo abubuwan da yake da buƙata wanda zai taimaki al'ummarsa. Idan har APC ta cike, to ina tunanin jagora ba zan, saboda abokinsa ne, ba lalle ne kware masa baya ba. Tare suke shekaru shekaru, ba wasa ba ne, tarayya ba wasa bace ba. Zai iya yiwa a matsayin shi na shugaba, Kwankwaso na san mai biyayya ne. Ana magana kaza kaza kaza, in kaga Kwankwaso bai maka biyayya ba, to ya tabbatar da cewar zaka zalunci al'umma ne. To ina mai tabbatar maka da cewar abin da suke tunani ba lalle ne su cika ka'ida ba. Ka'idojin suna da yawa. Ka fahimce ni? Ka'idojin Kwankwaso, ai abin da nake so ka gane, yadda yake da mabiya, akwai kaf Najeriya babu inda ban ga 'yan Kwankwasiya ba. Duk gabaki ɗaya za ka ga a Ingila ne, Dubai ne, Saudiya ne, duk muna da ƙungiyoyi waɗanda ya zamanto cewar za ka ga a ina suke samun jajayen huluna. To yanzu Kwankwasiyan ma fa aji aji ce, daga aji 1 har 6.
To kai a wani aji kake?
A'a, ba mu muna na ƙarshen ai. Mu mun kai shi isa za ka ga wani lokacin ka ganni da jar hula, wani lokacin ka ga na tafi. Ai mu ne jami'ai masu gano abin da yake ɓoye, waɗanda za mu je mu shiga cikin ku mu ji abin da za ku faɗa wanda ba daidai ba, mu je mu faɗa cewar ga abin da kuke A ɗariƙar Kwankwasiya.
A ɗariƙar Kwankwasiya.
Yanzu a cikin su su 'yan APC ɗin, a kai ko a fadar shugaban ƙasa, idan har mutum uku za su yi taro, to ina tabbatar maka na ukun ko na farkon ɗan Kwankwasiya ne, amma kawai dai ya zo musu ne. A direbobinsu 'yan Kwankwasiya ne. To duk abin da za ka yi, kai ko gidanka, shi kansa Bola Ahmad Tinubu a gidansa sai ka samu ɗan Kwankwasiya. To saboda haka wannan abu duk a gidan mutane za ka ga cewar kai zai zamanto cewar kana da zuciya in ka samu dama za ka sace kuɗin al'umma, sai ka ga ɗanka shi kuma yana da zuciyar zai taimaki al'umma. To duk wanda zai yi taimako fa shine namu. To ina tabbatar maka da cewar wannan sulhu akan bayanin da ake yi, gaskiyar magana abin da zai shigo in an bi ka'idoji zai yiwu. Idan ba a bi ka'idoji ba, to mu ba ma neman sa.
To ko za ka iya ba mu labarin ɗaya daga cikin ƙa'idojin wanda zai taimaki siyasar Kwankwaso?
Eh, zai taimaki siyasar APC ne. Kwankwaso ai siyasar ta ai ya taimake shi siyasar sa. Ai ko yanzu Kwankwaso ya mutu, alhamdulillah.
A'a, ka'idar in aka fitar, in aka misali, a yana da buri na zama shugaban ƙasa. Shi Kwankwaso.
Na'am.
Kana nufin in ya bi Yarima ko kuma ya yi wannan tafiya ta APC gaba ɗaya sak aka miƙe, aka ga ba batun takara.
Ba bakin takara, ƙwarai kuwa.
To kuma al'ummar Najeriya suka
Ai na yi maka misali, na ce maka shi tsakaninsa da Tinubu ai aminan juna ne. Zai iya yiwuwa idan shi kamar yadda aka tabbatar da an yi zama, to ban san me suka tattauna ba, sanin gaibu sai Allah. Amma idan har ya ce zai yi, zai yi. In ya ce ba zai yi ba, ba zai yi ba.
Ba ka ganin yadda 'yan Najeriya su kalle shi?
A'a, no, ai mu ai ba ka ji kafar ka kafar mu fa ba mu fara dan mu daina ba fa. Mu fa jagora duk abin da ya daidai ne. Idan har ka ga mun Mun fita daga jagora, to ya taɓa mana annabinmu, kuma na tabbatar da shi ya fi kowa son shi. To ina tabbatar maka da cewar mu Kwankwasiyyar da muke a siyasance shine madugunmu, shine shugabanmu, shine shehinmu a siyasance. To saboda haka mu Kwankwaso, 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 ni sunan ma ina faɗa fa daɗi nake ji. Na taya shi bakin ciki wallahi da ba shi da Kwankwaso a garinsu.
Ma'azu, wannan batu na Al'amin, idan misali, duk da na san watakila akwai ɗan martani kan wasu daga cikin bayanansa, amma wannan sulhu idan bai yiwu ba, kana gani zai zama wato wata illa ko kuma koma baya ga tafiyar ku ko kuma tafiyar APC, wanda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci a wannan sulhu wanda zai taimaka masa a siyasar 2027?
Haka maganan da kake faɗa na shiga wannan sulhun, kamar yadda na gaya maka, a yaushe alkhairan da ke cikin sulhu ya fi rashin alkhairansa. Kuma ina da mai tabbatarwa da cewa idan aka yi wannan sulhun, ci gaban da za a samu a jam'iyyar APC ba ƙaramin ci gaba ba ne. Sannan idan wannan sulhun bai yiwu ba, jam'iyyar APC jam'iyya ce wanda ta yi hawa biyu a shugabancin Najeriya. Kowa ya ga irin abubuwa da aka yi na ci gaba na shekara 8 na tsohon shugaban kasa, wato Muhammadu Buhari, wanda wannan ne ma ya kara ba ma 'yan Najeriya wato ƙwarin gwiwa su sake zaɓen shi wannan shugaba namu Bola Ahmed Tinubu, wanda in Allah ya yarda a zaɓe mai zuwa jam'iyyar APC ita za ta sake yin nasara. Duba da cewa a ci gaba ake nema kuma ana son a samu zaman lafiya, musamman wato a jihar Kano, saboda ita jihar Kano kusan ita ne cibiya na siyasan arewa, cibiya na kasuwanci, kuma jihar Kano ta zamanto kamar madubi ga al'umman arewa. A nan ake dubawa, ake kwafan wasu abubuwa daga ciki na siyasa. Wannan gaba da ke tsakanin waɗannan jagorori guda biyu nakasu yake kawowa, wanda akwai incidents na sare-sare, na duke-duke, na abubuwa da yawa wanda wannan wato rashin jituwa nasu yake kawowa. Wannan ɗin ma kawai ci baya ne ga al'umma. To shi yasa shi mai girma shugaban kasa ya duba, ya dubo saboda ci gaba da kuma zaman lafiya na al'umma, ya yi yunkuri a yi wannan sulhu, wanda kamar yadda na faɗa, sulhun nan Allah yarda wato mai yiwuwa ne. Amma ko da shi Rabiu Musa Kwankwaso zai ki shiga ko kuma zai ki yarda da wannan sulhun, ba zai hana jam'iyyar APC cin zaɓenta a zaɓe mai zuwa ba, insha Allahu.
Alamin, a ƙarshe, ganin cewa lokaci ya ci gaba da ɗaga mana hannu, idan wani illoli kake gani ƙin samu, wato rashin nasarar wannan sulhu za ta haifar ga ci gaba da haifarwa ma ga siyasar jihar Kano, ganin cewa ɗin ko ba ma ga manufar shugaban ƙasa ba, wannan sulhu zai taimaka wajen sake zaunar da al'ummar jihar Kano lafiya da kuma samun ci gaba, ganin cewa kamar yadda wato Ma'azu ya bayani cewa ɗin a da, kuma kai ma ka sani cewa ɗin gaban nan ta siyasa tsakanin wannan ɓangarori guda biyu ko kuma muguwar adawa nan da take tsakaninsu ba ta haifar da ɗa mai ido ba. Idan aka ci gaba da haka, ba ka ganin ko kuma wanne irin illoli siyasar za ta haifar? Sannan kuma idan aka ɗinke ɓarakar aka samu sulhun, ba ka ganin cewa jihar Kano za ta samu katafaren ci gaba wanda ake buƙata?
To alhamdulillahi, a wannan bayanin naka ka san akwai abin da zai ɗauki lokaci, ya ɗauki lokaci ana azabtar da ku. To.
To sai lokacin da abin ya zo ƙarshe, sai kaga kuma haƙurin mutane ya gaza.
Na'am.
Akwai maganar da ya yi a bayanansa na farko, ina so in ba shi martani, da yake cewa jam'iyyarsu ta yi an gani. Gaskiya mun gani, ba kuma abin da muka gani in ba wuya ba. To wannan duk wani wanda zai zaɓi APC a kaf Najeriya, a kashi 100, to kashi 99 to ba zai faɗa maka cewar ga abin da APC ta yi zai zaɓe ta ba.
A da ko a yanzu?
A da da yanzu.
Amma kuma ai ta dawo mulki.
Duk da dawo mulkin, ai mulkin da ta dawo yanzu a jam'iyyar APC fa, ina tabbatar maka da cewar akwai abubuwan da da suke so su aiwatar da shi idan an bi ta su Ganduje. Idan aka ga matarka mai kyau ce, aka ga matarka mai kyau ce, in dai dan APC ya ganta, to zai ce tashi ce, yana kai ka kotu sai an ƙwace an bashi.
A wannan ai batu ne na adawa.
Faɗa maka nake, Suna da sama. Suna da sama fa. Suna da sama. Ina faɗa ma, mu bar maganar nan, suna da sama.
Wannan adawa ce ta siyasa ai, Alamin.
Suna da sama. Saboda abin da nake so ka gane, duk wanda zai zama, a'a, zaɓe fa aka shiga da Buhari, aka ce ranka ya daɗe, kana ganin zaka koma kujerarka? Ya ce tabbas zai koma, ba abin da zai hana shi koma.
Wannan duk batu ne na siyasa. Duk ɗan siyasa haka yake ai.
A to batu na siyasa, ina zuwa, ka fahimce ni, ka fahimce ni.
Ko kai ba za ka ce za ka faɗi ba.
Ai sai ya miƙa wa Allah lamarinsa, ya ce duk abin da Allah ya daidai ne a matsayin shi na shugaba. Mu fa za mu iya faɗin haka.
Alamin, kai fa kai fa ɗan siyasa ne, Alamin.
Mu za mu iya faɗin haka, an san siyasa ne.
Kuma ka san yaren siyasa, kai kana yin siyasa.
A wannan yaren da ya yi a matsayin shi na shugaba, shugaban talakawa a da kafin ya hau mulki, ba mu yi tunanin haka daga gare shi ba. Ni na yi Buhari, wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, akwai ogana MDUC Bankura, ɗan Zamfa, ɗan Sokoto ne, sai da na tura masa katin MTN na naira 20,000 da Buhari ya ci mulki. Tun da ya hau shugaban ƙasar nan ban taɓa kasance cewa na samu 20,000 a dunkule ba har ya sauka. To saboda haka abin da nake so ka gane cewar APC fa suna neman su yi mata kwaskwarima ne.
To Alamin, Mun gode.
Zahirin gaskiya kenan. Kuma jagora shi zai gyara.
To
To kuma suna neman haka, mu akwai hanyoyin da ya kamata mu bi su zo su same mu, za mu je, mun san hanyar da ake bi wa ɗan Musa. Akwai hanyoyin da ake bi, su ba su sani ba. Idan suna so mu faɗa musu su zo su yi biyayya.
To mun gode, Madalla.
Shine magana.
Malam Ma'azu, a taƙaice me zaka ƙara akan wannan batu?
Abin da zan ƙara Alhamdulillahi, abin da zan ce kamar yadda wato ita tubalin zancen discussion ɗinmu na maganan sulhu.
Saboda lokaci.
Yawa ina nan a kai, ba ma shi Rabiu Musa Kwankwaso ba, kamar yadda na faɗa, yana da kyau mu a jam'iyyarmu na APC muna son mu yi sulhu da kowa da kowa, kuma muna son mu jawo al'umma 'yan Najeriya su shigo cikin wannan jam'iyyar APC saboda ci gaba da kuma al'umma mai inganci. Tana ana samun ta ne idan lokacin da aka sami wato aka yi sulhu, aka dunkule, aka zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, kamar inda kaga wato alaman jam'iyyar APC alama ne mai tsintsiya. So maganar sulhu, alhamdulillah, ina fatan wannan sulhun na mai yiwuwa ne. Kuma mu a jam'iyyar APC muna kiran kowa da kowa ya zo ya shiga wannan jam'iyya.
Eh, amma kuma karka muku campaign domin baka biya ba. To mun gode. A mun gode, mun gode.
Kuma wait, kana ji? Ya haƙuri ka ji in faɗa maka maganar nan. Abin da ke faruwa, abin da ya sa kaga ana ta ƙoƙarin a yi sulhun nan, abu guda ɗaya ne fa. Gaba ɗaya shekara ɗaya sai ka tuna wai waye gwamna lokacin kaza, an manta da shi.
Alamin,
Alƙadarin ya ƙare fa.
Mun gode, Alamin. Masu kallo da sauraron mu, ƙarshen tattaunawar mu ta yau cikin wannan shiri kenan na Dandalin Siyasa, wanda muka tattauna sulhu tsakanin tsoho ko kuma tsaffin gwamnan jihar Kano, gwamnonin jihar Kano, wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da ban tawagarsa da kuma na jam'iyyar NNPP, da kuma Dr. Abdullahi Umar Ganduje na jam'iyyar APC da tawagarsa, wanda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci su sasanta junansu. Na samu tattaunawa tare da wakilan ko kuma 'yan wannan jam'iyyu guda biyu, inda Alamin Musa ya wakilci jam'iyyar ɗan wato NNPP, sannan kuma Ma'azu Adamu Madaki ya wakilci jam'iyyar APC cikin wannan tattauna. Muna matuƙar godiya gare ku da fatan za a koma gida lafiya.
To amin ya Allah, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Madalla.
To, a madadin hukumar gudanarwa ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri da na shirya na gabatar tsaf, sunana Yusuf Yakubu Gabasawa, sai kuma abokin aiki Umar Kefi da kuma Ibrahim da suka ba da gudunmawa wannan shiri ya zo gare ku. Sai kuma mako mai zuwa inda za mu kawo muku wani sabo idan Allah ya kai mu. Na barku lafiya.